Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 40, na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Text message Muhammad ya tura wa Ima ya ce ta faɗa Zina ta shirya zai zo bayan sallah. Ai kuwa ta yi mata forwarding ɗin text ɗin. Tana gani kuwa ta kira ta ta dinga mata godiya. Ɗakin mama ta wuce ta same ta a zaune. Ta rabka tagumi yanda abubuwa suka haɗe mata. Abubuwa sun sauya mata lokaci ɗaya. Shine ke bata mamaki. Tun ranar da ta gano Abba so yake mai da auren su da maman Ima, sai ta gasgata hakan da ya ce mata ya tafi Abuja. Ƙaramin hauka ta masa, amma ya buris ya tafiyarsa. Ko da Zinat ta zo mata da labarin zuwan Bashir ɗin, sai ta ji daɗi, akalla za ta huta da maganar 'yan gidan da ma maƙota akan zaman da Zinat ɗin take a gidan. Sai ki hau shiri kafin ya zo. Kin je kin shantake a asibiti, da tun ɗazu aikin dawo da kin shirya kayan shirya yanda ya kamata. Anya ma asibitin kawai kika je? Yi mama, can na je, likitan ne bai zo da wuri ba. To ki shirya kafin ya zo. Ɗaki ta koma ta har haɗa abin da za ta iya. Ta zauna tana lissafin awoyin da suka rage. Sai ga mama ta shigo da madara a kofi mai ɗumi ta bata ta ce ta shanye. Ta karɓa ba musu ta shanye. Ta bata kofin ta fita. Har aka yi sallar magariba aka idar da wajen minti 30 bai zo ba. Ta gama matsuwa. Mama na lura da ita, ita mamaki ma take yadda ta juye lokaci guda. Ana idar da sallar isha'i ya aiko yaro wai Zinatu ta zo, in ji Bashir. Da sauri ta miƙe, mama ta harare ta ta koma ta zauna jiki a sanyaye. Je kaka ce ya shigo. Ta juya ta kalle ta, hankalin ki ya da jikin ki, kin ji? Wannan rawan kan na menene? Anya ma yaron nan kuwa haka ya barki? Kai mama, ba wasa nake yi ba, ki nutsu ki dawo nutsuwarki. Wannan rawa kan babu inda za ta kai ki. Babu abin da za ta ja miki sai raini wajen namiji. Kai biris da harkar namiji ma amma bai fasa gasa ka ba. Ina ga kana rawar kafa a kansa. Daga cewa gashi sai ki wani miƙe kina barin jiki, ke ga mai miji ko? To ki shiga taitayinki. Mama, ai ba laifi ba ne tunda shi mijin nawa ne. Inye Zinatu ta faɗa cike da mamakin Zinat ɗin. Sallama ya a ƙofar kafin ya shigo sanye cikin shadda sabuwa kal, sai kyalli take da kamshi. Cikin ido suka kalli juna da mama ta kauda kanta, haushin shi ne ya tike ta, sai ta gama kamar da gayya yake mata irin wannan murmushin. Mama, ana gaishe ki, Zinat ta ce. Jin maman bata amsa gaisuwar Bashir din ba. Lafiya lau, ya gida? Harara ta watsa wa Zinat ɗin ta ɗauke kai kamar bata gani ba. Sai ta tashi tsamta hanyar barin wajen. Ta ce ku gaida gida. Mun gode mama. Ya ce yana hayewa kujera. Tashi Zinat ta yi ta bi bayan ta don yi mata sallama. Ya bi ta da kallo yana ƙara bararrajewa a saman kujera. Suna shiga mama ta tike ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta yi mata ta saboda baƙin ciki. Ƙarshe ta ce ta bata waje. Sallama ta mata bata amsa ba. Sai ta tsaya ta ki tafiya. Ta ki tafiya tana kallon maman. Uban me kika tsaya kina yi a nan, ko jiran ki zai yi? Na ga kina fushi ne, ki yi haƙuri dan Allah, ko na hakura da tafiyar kawai tunda na kamar ba kya so. Uju uban waye ce bana so? Yanda ma kike rawan kafar nan, ko bana so zaki hakura ne? Eh, ta daga mata kai. Ke ni kar ki raina min hankali, wuce ki mijinki, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin, ta amsa. Hakan ya sake take mama ta juyar da kanta. Sai da Zinat ɗin ta fita sannan ta zauna cikin rashin sanin abin da kuma ya kamata ta yi. Gashi dai a ƙarshe abin da ta yi akan Zinat ɗin duk ya tashi a banza. Gashi ta rasa damar ta a wajen Abba wanda ba za ta taɓa dawowa ba. Ƙarshe kuma ‘yarta ta zaɓi miji akan zaman gidan nasu, ta ƙi ta goya mata baya. Da ɗan gudu Amani da Aman suka tare shi kamar sun san shi tun da daɗewa, kamar sun saba da shi. Yana da son yara ko dan saboda bai haifa da yawa ba ne. Amani sak Fatimansa, sai dai ita ba ta da hayaniya da kwaramniya irin ta Amani ɗin. Kamar yadda mahaifiyarsu take haka ita ma take a nutse tun tana ƙarama har kuma zuwa girmanta. Suka jagorance shi zuwa ciki ya zauna yana tuna shekarun baya da ya kasance a wajen. A lokacin da ya zo suka yi magana da Alhaji, kamar a lokacin komai yake faruwa. Turo ƙofar da aka yi ne saka shi waigawa.
Ita ce dai a shekarun baya, sai dai girman da ya so makama ta. Duk da ba za ka taɓa ba ta shekarunta ba, balle har ka kawo ta ajiye budurwar ya kamar Iman. Kullum cikin gyara take tsauko a baya ya san yayi misin ɗin mace kamar ta. Sai dai a yanzu sam bai zo da wasa ba. Da gaske yake wannan karan, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba gudu babu ja da baya. Sannu da zuwa, ta ce tana zama a can nesa da kujerar da yake kai. Sannan ta gaishe shi, ya amsa yana satar kallonta. Shiru suka yi na ɗan lokaci kafin ya sake bujiro mata da maganar da ta saka shi tasowa gari ya gari zuwa Abuja. A tsammaninsa sai sun kai ruwa rana za ta amince, amma sai ta bashi mamaki matuƙa inda kai tsaye ta ce Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi. Da farin ciki ya baro garin na Abuja, ya dawo tarar da mama ba ta da lafiya. Ya tausaya mata tunda shi mutum ne mai tausayi, har ma ya saka Habib suka kai ta asibiti inda aka ce dole ta rage tunani saboda jininta da ya hau sosai. Aka rubuto mata magunguna, suka tattaro suka da gida. Bayan sun gama waya da daddare za su yi sallama, ya ce ta shirya, shi gobe yana nan dawowa. Yanayinta kaɗai ya gamsar da shi yadda ta kewar shi, yana jin yadda take farin ciki ta cikin wayar. Sai dai kara ɗin nata ya hana ta ta nuna. Hakan ma ya gode don ya san ya canja ta sosai daga aurensu zuwa yanzu. Sauran canjin kuma sai a hankali za ta saba da irin soyayyar da zai riƙa nuna mata. Neman baccin da take yi ta rasa, ta tashi ta sauka daga kan gadon, ta buɗe wardrobe ɗinta, ta hau duba kayan da take gani ya dace ta saka. Sai da ta ɗau lokaci tana zaɓa kafin ta tsaya akan wani tsadaddan lace wanda ɗinkinsa ya fito sosai. Murmushi ta yi ta fito da shi ta ajiye a gefe, ta haɗa da set na sarƙa da ɗan kunne wanda ya dace da lace ɗin. Sannan ta kwanta tana lissafa kalolin girkin da ya kamata ta tarbi mijin nata da shi. Da haka bacci ya ɗauke ta bayan ta gama haɗa komai a cikin kanta, saura kawai girkin gobe idan Allah ya kai mu. Kasancewar tana cikin zumuɗin dawowa sai ya sa ta tashi da wurwuri ta duba kicin da abubuwan da za ta buƙata. Wanda babu ta ba wa Ummi sauti suka je da direba suka siyo, sannan suka shiga aikin tare da sauran ma'aikatan da ke kula da kicin ɗin. Amma kuma ita ce akan girkin, sai dai su taimaka mata da ɗauko wancan miƙo wannan. Da wuri-wuri ya yi taso, amma sai kes ɗin Kamal da Kilishi ya tsaida shi. Sosai Kamal ya tada hankali a gidan tun bayan da ya tantance ainihin shi ɗin waye, ya kuma gano Wambai ne mahaifinsa. Baki ɗaya Kilishi ta nemi kwanciyar hankalinta ta rasa. Gashi har lokacin Bubu bai ce ga hukuncin nata ba. Sannan ita kanta Laila ta burkice mata. Babu Muhammad kamar yadda ta kwallafa rai. Ga bakin cikin cin amanar ta Samha ta yi mata. Ga kuma abin da mahaifiyarta ta yi wa mahaifinta. Takanas ta je ta samu Bubu ta roke shi akan ya bar ta ta koma karatunta don zamanta a nan ɗin komai zai iya faruwa. Da farko bai amince ba saboda ganin abin da ta yi, ya ce mata bai yarda ba, ta yi haƙuri ta kawo miji zai mata aure. Sanin ba ta da wani tsayayye da za ta nuna ya sa ta samu Muhammad ta roke shi cikin kwantar da kai, ta ce roƙar mata Bubu ya bar ta. Ko da ya samu Bubun da maganar, shi ma fafur yake. Sai da ya yi masa magiya sannan ya masa alƙawarin duk wani abu da ya faru shine zai ɗauki alhakin. A haka ya yarda Bubun ya amince ce ta koma, amma da sharaɗin idan ya ji wani abu mara daɗi ko mara kyau to fa ba zai yarda ba, kuma za ta amsa laifinta, kuma dole ne ya aurar da ita. Godiya ce ta zuba masa kamar ta rungume shi haka take ji, har gobe tana son sa, ba kuma za ta daina son shi ba. Za ta yi ta haƙuri har Allah ya kawo mata wani ta ƙarasa karatunta ta zo ta yi auren. Aƙalla idan ta yi nesa da gidan za ta manta da abin da kilishin ta yi. Dan ɗan lokacin da ta samu a wannan ji take yi kamar me tana son ta samu damar manta da Muhammad ɗin shi ma na wani lokacin. Tana son hankalinta ya kwanta ta ɗan dawo nutsuwarta. A ɗaki ya tarar da amin nasa ta yi wanka ta gama shirya kenan za ta fito ta yi breakfast ya shigo. Ta bi shi da kallo har ya zauna a ƙasa wajen tintin da take hutawa idan tana ɗakin. Ya tankwashe kafafuwansa sannan ya gaishe ta cike da ladabi. Kusa da shi ta zo ta zauna tana amsawa. Ta san sallama ya zo ya mata tun jiya dama ya sanar da ita komawar tasa yau.
Ba kuma zai dawo ba sai ya gama da can ɗin, sannan ya zuwa shiga bikin naɗin nasa, wanda tun yanzu Bubun ya soma aikewa da goron gayyata. Dan taro yake shiryawa na ban mamaki. Tafiya ce babana, i wallahi na zata ma fa baki tashi ba. Wa, ka manta da wuri nake tashi? Kwana 2 ne da kafata ta matsa min. Bana samun bacci sosai da dare, sai nake ramawa da safe. Kafar taki ta ƙara matsa miki kenan, har yanzu tana ciwo. Ta warke yanzu ai, Allah ya ƙara sauƙi. Idan na je sai mun tashi dawowa ga baki da yana fatan abin da ne ya dace. Ka yi abin da ya dace kuma ka faranta wa mahaifinka da zaka cika masa burinsa. Allah ya maka albarka ya baku zuri'a ɗaya ba. Ina son na goya 'yan jikokina a bayan nan nawa. Dukka ma za mu baki Ammi. Halak malak za mu baki su in dai babana kar a yi min alƙawarin da ba za a cika ba. Da gaske nake Ammi. To shikenan, Allah ya kawo mana masu albarka. Amin ya Allah, ya amsa yana miƙewa. Ammi, zan wuce, a mana addu'a. Allah ya taimaka ya ba da sa'a, gaida mun da 'yata kafin ta zo. Zan kira na sake duba ta idan ka sauka. Insha Allahu Ammi. Bunsa ce da kallo har ya bace wa ganinta, ta sauke ajiyar zuciya. Tana jin soyayyen ɗan nata. Tana alfahari da shi, ɗaya ne tamkar da dubu. Yana mata biyayya daidai gwargwado. Bai samu ganin Bubu ba, dama sun riga sun yi sallama tun jiya. Na haka kai tsaye mota ya shiga. Karo na farko zai yi tafiya cikin rakiyar tarin fadawa ba sojoji ba. Wani daban ya ji gargajiya sosai da al'ada irin ta gidan sarauta. Shi kansa shigar da ya yi kenan, shiga irin ta yarima mai jiran gado. A ɗan kwana biyun nan da har ya saba da kayan, yana kuma jin daɗin su don suna sake fito da kamalarsa. Tun daga airport ya fara cin karo da abin da ya tsana da sarauta, inda ake ƙoƙarin kaiwa ƙasa wajen gaishe shi. Har ga Allah baya so, kuma dole zai san yadda zai yi ya hana irin wannan gaisuwa. Basu jima da zuwa ba jirgin su ya tashi zuwa birnin Kano, inda ya tanadi kalolin soyayya da zai yi wa sahibar tashi. Kafin ya dawo ya karɓi sha'anin mulkin da baya jin zai rage masa wani abun daga cikin irin rayuwar da ya tsara musu. Sai dai ya san dole sai ya dinga raba lokaci da na mutane, amma haka zai yaki ce ya dinga yin abin da ya dace. Tunda ta gama komai, ta ga komai ya haɗu sai abin da ba za a rasa ba, sai ta bar musu sauran aikin su ƙarasa, ita kuma ta haye sama don yin wanka. Domin ta shirya tarbar mijinta, so take ta burge shi sosai, duk da ita ɗin ba gwanar kwalliya ba ce, amma za ta kurkarta, sannan za ta cire kunya ta rungumi mijinta. Wanka ta yi ta sake wanke bakinta ta sannan ta yi amfani da moisturizer mai ƙamshi sosai ta kuskure bakinta da shi. Ta fito ta zaman shiryawa gaban madubi. Ta ɗau lokaci tana shiryawa. Duk da ba wani make-up ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Ta ɗauko kayanta da ta turara a kan fasa ta saka, sannan ta sake bin jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Samun kanta ta yi wa kanta murmushi, ta fito fes, sai ta ga har wani fari ta ƙara yi. Zama ta ci gaba da yi a saman nata tana dakon zuwansa. Waya ta ɗauko da nufin kiran Momi, sai ta ji ƙarar zuge gate ɗin gidan. Ta fasa ta tashi da sauri ta wajen windon. Ta ɗaga tana kallon motocin. Tana kallon irin motocin da suke shigowa cikin fadar. Motar da yake ciki ta zuba ido, a hankali ya zuro kafarsa cikin takalminsa da aka yi da zallar fatar damusa. Daga yanayin takalmin nasa ta gane irin shigar da ke jikinsa. Tun kafin ma ya gama fitowa ta gama wasafa kayan sarauta ne a jikinsa. Kamar wanda aka ce ya daga kai zuwa saman suka yi ido biyu tana leƙen sa, da sauri ta saki labulen sanda ya kashe mata ido ɗaya gami da murmushinsa. Gaban madubi ta koma ta sake fesa turare, sannan ta shafa humra mai kamshi a tafin hannunta. Ta ɗauki flat shoe ta saka ta sako ƙasa. Tana sakowa daga saman, shi kuma yana shigowa falon. Tsayawa ya ƙofar ya toge buɗe mata hannayensa, cikin sanyin ta tafi zuwa gare shi. Ta fada jikinsa ya rungume ta. Ya Allah, shi haka ne ke warki? Barka da zuwa Allah bai tace tana da kanta daga jikinsa. Barka dai gimbiyar Muhammad, mu je ciki. Bismillah, ki fara shiga. Ya matsa mata yana nuna mata hanya. Yana so ya more kallon tafiyar tata. Bata kawo komai ba ta ka baya bita yana murmushi. A tsakiyar falon suka yada zango. Washi ya ce ya zauna yana mai rikota zuwa jikinsa. Zamewa ce ta ce wanka ko lunch? Murmushi yana kashe mata ido. Yi ta kamar bata gan shi ba, ta tayi ta ɗauko masa lemon kwakwa.
Da ya sanyi sosai ta zuba mishi a glass cup, ta ɗan rusuna ta mika mishi. Ya haɗa da hannun ya riƙe. ‘Yar ƙara ta ya ce, "Ya haƙuri baby," ya saki hannun. Ta zame ta zauna tana maraice fuska kamar za ta yi kuka. Sai na rama. Ta koma ta kawo kayan abincin ta jera masa a wajen. Ya mika mata hannu ta ɗaga shi. Nokewa ta yi tana durƙusawa domin zuba mishi abincin. Kayan sun yi matuƙar yi mishi kyau, saboda haka ya zuba mata ido. Bismillah ta ce tana ɗagowa, ga mamakin ta sai ta ga ai ga baki ɗaya ita yake kallo. Dan waskewa ta kunya ta kama ta, shi ma sharewa yayi. Kayan sun miki kyau sosai baby. Yan kallon shi ta ya ɗauki spoon ɗin ya fara cin abinci yana kunshe dariyarsa. Ya jikin naki? Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ya sami? Lafiya lau, suna gaida ki, ta ce za ta kira ma ta sake duba ki kafin mu je. Ayya, na samu sauƙi. Na ga alama tun da kalla wata ƙiba kika yi, kin ƙara kyau. Musamman sai kuma ya shiru yana dariya. Hararar shi ta ce, za ka fara ko? To mene daga faɗar gaskiya? Da gaske fa nake. Wallahi kin yi ƙiba. Murmushi kawai ta yi don ta lura jan magana yake so yayi. Ai ko ya ci gaba da zantuttuka. Ita ma kanta ta san ta ƙara yin kyau na ban mamaki. Sai da ya gama ta sai shanye lemon kwakwa, sannan ya kama hannunta suka haye saman su. Su Mimi suka zo suka tattare kayan suka komar da su kicin. Suka ƙara fesa turare a wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.